مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa cikin wannan masallaci mai albarka a yammacin Litinin 24 ga watan Ramadana, hijira ta shugaban musalla salama daga birnin Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da 24 ga watan uku, miladiya 2025. A dai wannan masallaci mai albarka da yake nan ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru, a nan kan titin Lami da Kiristan, kusa da gidan rediyon Express, a nan birnin jihar Kano, a inda muke cikin makarantar tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka. Yau za mu tashi inda muka tsaya. A ramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن ياتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari akan kissar abin da ya wakana da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Lokacin Allah yake ce mana wa zukur, tuna yayin da qala Ibrahim, Annabi Ibrahim ya faɗa ga Ubangiji, rabbi arni kaifa tuhil mauti, ya Ubangiji ka nuna mani kaka kake rayar da matacce. Qala ta'ala lahu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ga shugaba Annabi Ibrahim, yake cewa da shi, awalam tu'min ya Ibrahimu, baka yi imani ba ne da kaddara ta ya Annabi Ibrahimu, da abin da muka baka labari na cewar muna tayar da matacce, baka yi imani ba ne? Qala bala, sai Annabi Ibrahim ya ce a'a, amantu ya Allah, ya rabbi, na yi imani ya Ubangiji na, walakin sai dai sa'altuka, na tambaye ka ne, liyadma inna qalbi, dan zuciyata ta samu nutsuwa akan abin da kake yi. To kaga wannan kenan, annabin Allah ya tambayi Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake mai sauƙi ga Allah. To sai Allah yake tambaye sa, baka imani ba ne? To a nan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa mu ne muka fi cancanta da mu yi kokwanto sama da Annabi Ibrahim. A ma'anan malamai suka ce ba manzon Allah yana nufin su za su yi kokwanto akan cewar Allah ya yake tayar da matacce ba, a'a, sai dan girmamawa. Idan mu ba mu kokwanto ba, to ya girman Annabi Ibrahim zai yi kokwanto akan tashin Ubangiji da halittu matattu? To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, yake cewa Annabi Ibrahim ya ce walakin yadma inna qalbi, sai dan zuciyata ta samu nutsuwa daga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi. Qala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa da Annabi Ibrahim, fakuz arba'atan, ka kama da min at-tayri, tsuntsaye guda huɗu, fasirhunna ilayka, ka kama kowanne ka yayyanka, in ka yayyanka ka cakuɗa naman su, gashin ma ka cakuɗa shi, sannan ka cakuɗa sai ka rarraba shi. Summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, idan ka yayyanka naman ka cakuɗa sai ka rarraba shi, kai dambu dambu da shi, ma'ana dambu ɗaya ka ajiye a wancan dutsen, cakuɗe ɗaya ka haɗa ka cakuɗa ka ajiye a kan wancan dutsen, ka ƙara cakuɗa ɗaya ka je ka kai wancan dutsen, sannan ɗaya ma ka ƙara ka kai wancan dutsen, kaga gida huɗu kenan. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa summa du'uhunna, sannan kai kiran su ilaika, zuwa gare ka, ya ati naka sa'aya, za su zo zuwa gare ka sari'an, da sauri, cewar ka kirawo naman dawisu, naman tattabara, naman zakara, naman wane ne, guda hudun nan kowanne zai taho da gudu ya zo gurinka ba tare da an samu matsala na wani ya haɗe da na wani ba. Wannan Allah yana nuna mutane girmansa da ikonsa da ƙudurarsa. A ce nama da za a cakuɗa yadda ake yin dambun nama, Idan aka tashi ana kirɓa shi a cikin turmi, a haɗa da wannan kala, a kawo wannan, a sa, a cakuɗa, a yi waye, sannan a zo a matse shi. To Annabi Ibrahimu Allah ya ce ya haka. Idan ya yi ma bayan haka sai ya rarraba, ma'ana ya rarraba ya dambu-dambu ko mara-mara, ya kunshe mara ɗaya kai can, mara ɗaya kai can, ya ajiye gabas, sai ya aje guda huɗu. Sun madu'uhunna, sannan ya kira su. Ya ati na kasa aya, Allah ya ce za su zo maka da gaggawa ba tare da wani ya shiga wani ba. Wa a'lamu, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya sani annallah, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala azizun, mabuwayi ne, babu wani abu da yake gajiyar da Allah a cikin dukkanin sha'anona. Hakimun, mai hikima ne, fi sun'ihi, a cikin hukuncinsa, a cikin dukkanin wani abu da ya aikata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sayyare mana dukkanin abin da muke buri. Duk abin da ya fi ƙarfin mu, Allah bai fi ƙarfin ka ba, Allah kai mana maganinsa. Wannan kaɗan ne daga cikin ƙudurar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ne yake sawwara mutum a cikin mahaifa. To dan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashi wani matacce ba wani abu ne. Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake yin halittar ka daga babu. Da aka halicci Annabi Adamu daga babu, aka halicci na Hawwa'u, aka yi Annabi Isa daga duk babu. To kai menene kai a ce wai za a tashi ma matacce ka tsaya kana mamaki? Ba wani abu ba ne a gurin Allah. Wannan shi yafi komai sauƙi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na'am.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, waɗannan waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ana ba da labari game da mutanen da muka ba da labarin su lokacin da Allah yake cewa man zallazi yuridullaha qardan hasana. Bayan da Allah ya yi kuwa aka samu bayan Allah daga sahabbai sun taimaki addinin Allah. To da suka yi wannan ƙoƙarin, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ya gode musu, ma'ana a nuna irin ƙwazon da suke. Sai Allah yake cewa masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, tunda lokacin su mushrikai da munafikai suna yi musu izgiri cewa ba san me suke ba, ya za a yi ka ɗau gonarka mai girma ka bayar ka ce wai saboda Allah. Sai aka kama musu izgiri cewar ai bai da wayo, bai san me yake damunsa ba, bai san daɗin dukiya ba. To sai Allah ya ce su kwatankwacin waɗannan waɗanda suke ba da dukiyar tasu, yunfiquna amwalahum, suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillahi saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce kamar sali habbatin, kamar misalin ƙwayar komayya ce, ambatat sab'a sanabila, wacce da ka ɗauki ƙwaya ɗaya ko biyu ko uku ka zuba a cikin abin da yake na rami, ka mayar ka binne, sai ga zangarniya bakwai ta fito, ko zangarniya ɗaya ko zangarniya biyu. Da zangarniyan nan suka fito, a cikin kowace zangarniya mai ata habba akwai wato ainihin ƙwayar komayya guda ɗaya. Idan kai shuka za ka ga in gero ka shuka a buɗe ka zuba guda biyu ko uku, za ga guda biyar ko wani abu makamancin haka sun fito. Sannan a jikin geron idan ka zauna ka buge shi, za ka ga adadin ai abin da ka shuka, wanda ka shuka bai kai wannan da ya fito a jikin zangarniya ba. To sai Allah yake cewa adadin abin da in ka bayar sadaka, in ka ba da ₦10, to Allah zai baka ₦100 na lada. In ka ba da ₦100, Allah zai baka ₦1,000 na lada. To shine Allah yake cewa misalin waɗannan waɗanda ake wa izgilin wanda suka ciyar saboda Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce su ne waɗanda suka zamanto abin da suke bayarwa to kwatankacin abin da kake shukawa ne wanda zai fito ya baka bi ata habba, ma'ana ƙwayar komayya guda 100. Allah yake cewa wallahu yudha'ifu, Allah yana ninninkawa ma daga guda 100. In ka ba da 100 zai baka 100,000, daga 100,000 miliyan 100, daga miliyan 100 miliyan dubu, miliyan har zuwa adadin da Allah kaɗai shi ya san adadin kawai. Eh, Allah ya ce liman ya sha'u, ga wanda ya ga dama, amma yake ninkawa.
Wallahu, Allah ya ce shi Allah Tabaraka wa ta'ala wasi'un fadlihi, falalarsa mai yalwa ce, ba ta da iyaka. Alimu, masani ne, biman yastahaqqul mudha'afa, ma'ana shi ya san shine masani ga wanda ya cancanta a ninka masa in yi sadaka. Eh, akwai wanda in yi, kamar yadda za mu ji a ayoyin gaba, yayi ne ba dan Allah ba, yayi ne dan ya nuna mutane shi mai sadaka ne. To kaga wannan ya za a yi a ninka masa? Ai ba za a ninka mai ba tunda ba dan Allah ya ba. To amma Allah ya ce masani ne ga waɗanda yake ninkawa, waɗanda suka yi aikin dan shi. Eh, allazina.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To wannan ya zamanto abin da za a kamar mai tambaya ne mai tambaya ya ce, to wai suwa ɗin Allah yake ninkawa? Sai Allah ya ce waɗanda yake ninkawa, alladhina yunfiquna amwalahum, su ne waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillahi, saboda Allah, summa la yutbi'una ma anfaqu, wanda suke bibiyar abin da suka ciyar mannan, ba sa bibiyarsa da gori, ba sa bibiyarsa da gori a ce ai ni na baka kaza, ni abincin da kake ci ma ai ni nake baka, ko kwa jiwa abincin da ka ci da za ai ni na baka, ko kayan da suke jikinka ni na taimaka ma da su, ko kaza da kaza ni na baka. To Allah ya ce su ne la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azab, wanda ba sa bibiyar abin da suka ciyar ko suka bayar da gori ko kazanta. Amma yanzu mutum nawa ne zaka ji suna gori? Wani ai mu muka yi masa riga, da ba shi da komai. Wane ai mu muka fito da shi daga rana. Waye gaya ma haka ake yi? Idan ka yi fi sabilillahi saboda Allah shi kenan. Allah ya ce la yutbi'una mannan wala azab. Kada ka bibiyi abin da ka ciyar da gori da kazanta, domin Allah baya son haka. To waɗanda Allah yake karɓar ciyarwar su ne waɗannan, sai yake cewa waɗanda yake ninninkawa kenan. Ka bayar saboda Allah, Allah ya karɓa. Ka bayar ba kai gori ba, Allah ya karɓa. Ka bayar ba kai kazanta a ciki ba, ma'ana ba kai kushe da hasada ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa. To yudha'ifu laka, zai ninninka maka abin da ka bayar. Eh, Allah yake faɗan wannan, yake cewa wala azan, ba tare da kazanta ba. Lahum ajruhum, suna da sakamakon ciyarwar da suka yi, inda rabbihim, a gurin ubangijinsu. Wala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, wala hum yahzanun, babu bakin ciki, fil akhirati, a ranar lahira. Na'am.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Qaulun ma'ruf, magana mai daɗi, wa magfiratun, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a lokacin da yafiya da gafara lokacin buƙatar haka, khairun min sadaqatin yatba'uha azab, shi ya fi alkhairi ka faɗi magana mai daɗi kai kawai ci ga mutum, shi ya fi alkhairi daga kaje ka bashi abu kai masa gori. Baka ba mutum ba, baka zagi ba, ka zage shi, ya fi alkhairi kai shiru ka kama bakinka. Amma mutum za ga ya bayar ya yi gori, ya bayar ya yi zagi, ya bayar ya yi cin mutunci. To me amfanin abin da aka bayar? Ba shi da amfani. To sai Allah yake cewa a faɗi magana mai daɗi. Mai tambaya ya zo yana tambaya da Allah a taimaka a bani sadaka, sai a bari in ya gama neman sadaka sai a ce to Allah ya ba da sa'a, Allah ya kawo alkhairi, Allah ya kawo rabo mai kyau. To amma mutum bai gama ba, ka zage shi, ka ci mutuncinsa, ka aibata shi. Wa ya gaya maka haka ake? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa maghfiratu, qaulun ma'ruf, magana mai daɗi ka faɗe ta, ta ba alkhairi. Amma za ga yanzu almajiri yana bara ana kyararsa, ana hantararsa. To saboda haka duk mai yin wannan ya tabbata ba shi da rabo, ba shi da alkhairi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka Allah yake gaya mana qaulun ma'ruf, magana mai daɗi, wacce mutum zai bayar ya mayar wa mai tambaya. Shi sa zaka ga abun haushi a wannan zamani, mutum zai zo masallaci sai a cewa akwai masallacin ma da ba a neman taimako a cikinsa. Wannan rashin mutunci ne da rashin hankali.
Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana zuwa masallacinsa ana neman taimako. Kuma idan an nemi taimako a masallacin manzon Allah zai ce ishfi li akikum, ku taimaki dan uwanku, gashi nan wani mabukaci ne, ku taimaka masa. Amma za a ga yanzu wai sai a ce a masallaci wai mabukaci ba zai tashi ya nemi bukatarsa ba. Ba laifi ba ne mutum ya tashi ya nemi bukatarsa gwargwado abinda Allah ya sare samu shikenan ya kame. Mutum nawa ne nawa nawa ne daga cikin mabukata da za a lissafa a cikin sau sai a lissafa wa mutum 10, amma wani ba zai iya tashi ya ce a taimaka mun ba. To wanda ya tashi ya ce a taimaka mai, wallahi wani ba dan yana so ba. Akwai wancan satin ranar Juma'a da ta wuce, akwai wani wanda ya tashi a wani masallaci yana neman taimako, ce shine na farko da ya taɓa neman taimako, yana kuka, yana komai, yana a taimaka masa. To yanzu wannan sai ka ce ba zai tashi ya nemi taimako ba. An bar sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Idan baka ce a taimaka wa al'umma ba, amma za ka ce a taimaki masallaci, kaza ya lalace, za a zuba betiri, za a yi waye, duk za a yi wannan. In ba a neman taimakon kowa a ƙyale, ba sai an faɗi wannan ba. Zamanin manzon Allah ana tashi a nemi taimako, manzon Allah ya ce ku taimaki dan uwanku. To saboda haka ba a kyarar mai neman taimako, sai dai shi mai neman taimako ya nema daidai bukatarsa, in ya samu ya kame shi kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa qaulun ma'ruf. Idan ba za ka ba mutum sadaka ba, to ka faɗi magana mai kyau, ko kai shiru ma shi yafi alkhairi. Allah ya ce wa magfiratu, lokacin buƙata da yin gafara da afuwa, khairun, shi yafi alkhairi, min sadaqatin, sama da ka ba mutum sadaka naira 100 ko naira 200 ko naira 1000, ya tuba ha azan, ka bibiye ta da wato gori da kazanta, kana aibata shi, ba na matsiyaci ne, ba na mabukaci, ni na taimaka masa akan shegiyar 1000 da ka ɗauka ka bashi ko 200, to gwara ba ka bashi ba akan ka zage shi ka aibata shi. Allah ya ce wallahu ganiyun, Allah shine mawadaci anin sadaqatil ibadi, sama da wato sadakokin da bayi kuke bayarwa, ko ka bayar ko kar ka bayar, da Allah ya ce a bayar, shi mawadaci ne, dan uwanka zaka taimakawa. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Allah ya ce wallahu ganiyun, shi mawadaci ne, alhalimu, kuma shi Allah Tabaraka wa ta'ala mai kawaici ne da jinkirin hukuma sai an je lahira. Na.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ya ce ya ayyuhan ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza, kada ku bata abin da kuka bayar na sadaka da gori da kazanta. Kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi, sai ya zama kamar waɗannan waɗanda suka bayar da dukiyoyinsu saboda mutane su gani, ba saboda Allah ba. Eh, wala yu'minuna billahi, kuma ba su yi imani da Allah ba, wal yawmil akhir, da ranar lahira. Wato a wajen ciyarwa wannan ana magana akan munafukai wanda komai suka yi sun yi ne dan a ce sun yi a zamanin manzon Allah. To kai ma Allah ya ce kada ka zama daga cikin irin waɗannan. Allah ya ce idan ka zamanto daga cikin irin wannan, fa masaluhu, misalin hakan, kamar salin isafwa ne, kamar misalin dutse ne, alaihi turabun, akansa akan akwai ƙasa, fa asabahu wabilun, sai aka samu ruwa mai tsanani ya zo. Me zai yi? Shine zai wanke wannan abin da wato ainihin ka gabatar. Fataraka husaldan, sai bar wannan dutsen ba komai. Shine abin da misalin kwatankwacin abin da mai yin gori da ƙazanta a cikin sadakar sa yake yi. Misalin dutse ne da ƙasa ko ƙura a kansa, ruwa da ya zo da iska sai ya wanke shi, ma'ana ya wanke shi daga abin da yake a kai. Eh, shi sa Allah yake gaya mana wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Wa qadimna ila ma amilu, ana gabatarwa zuwa ga wanda ya aiki, min amalin, daga ayyuka. Ya yi aikin komai, yana jin ya aiki a duniya, yayi sadaka, yayi zakka, yayi kaza, yayi kaza.
Amma idan aka je na neman ladan aikin, Allah ya ce sai muka sanya shi haba'an mansura, kura a bar shekewa. Ma'ana kana tunanin kana da lada, kana da, sai ka je ka tarar baka da ladan komai. Ai aikin da kai a duniya aka biya ka. Shi sa yana daga cikin abin da su ma wanda yake ba musulmi ba a duniya ake biyan su. Duk abin da mutum zai na alkhairi a duniya za a biya shi. Amma shi ma wanda yake mai musulmi, idan ma yana tunanin zai je lahira a biya shi, Allah ya ce ba za a bashi komai ba. Kwatankwacin misalin kamar dutse ne da ruwa ya same shi sai ya wanke abin da yake kansa. Allah ya ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Babu komai, ba sa ganin komai akan abin da suka aikata, kuma ba za su samu komai na daga lada ba. Allah ya ce wallahu la yahdil qaumal kafirin. Allah baya shiryar da waɗanda suka kasance daga cikin kafirai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na'am.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
Na'am. Na'am. To kaga a cikin wannan Allah Tabaraka wa ta'ala da yake gaya mana, yake cewa wa masalul ladina yunfiquna amwalahum ibtigha'a maradatillahi wa tasbita, cewar misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu don neman yardar Allah, maradatillahi, don neman yardar Allah, wa tasbitan min anfusihim, da kuma tabbatar da lada a kankin kansu, bikilafil munafiqina alladhina la yarjunahu li inkarihim, sabanin munafikai wanda su ba dan haka suke ba, dan Allah ba, dan neman lada suke ba. Allah ya ce kamar sali jannatin, kamar wani lambu ne, wata gona, bi rabuwatin, wacce ta zamanto shiryayyen gona, wacce tsararriya, an noma ta, yabanya ta yi kyau. Allah ya ce fa asaba hawa bilo, sai wato ainihin abin da yake na ruwa ya same ta. Fa'atat ukulaha, sai ta ba da abincin nata, ma'ana da ka noma sai abincin nata yi kyau, ta bayar da abincin mai kyau. Allah yake cewa di'ifai ne, ma'ana ukulaha di'ifai ne, abincin da ta bayar mai kyau ta bayar da ninki biyu. Ana sa ran za ta ba da buhu 10, sai ta ba da buhu 20, saboda noman ta yi kyau, ta yi albarka. To shi ne kwatankwacin wanda suke ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce sai ta ba da, ma'ana abin da ka bayar zai dawo maka ninki biyu. Fa in lam yusibha wabilun, idan ma ruwa bai same ta ba, faqal ta ba da yayyafi ruwan, to Allah Tabaraka wa ta'ala dai ya sanya ta wannan abin da kai dai zai yi kyau, ba zai lalace ba. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah yake cewa da abin da kuke aikatawa mai gani ne, masani ne ga dukkanin aikin bayansa. Na.
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت.
Na.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah ya ce a yawaddu, yanzu a ce ɗayanku yana so, ahadukum an takuna lahu jannatun, yana da katuwar gona, min nakilin, wato wacce take ta dabinuwa, wa a'nabin, da inibi, tajri min tahtihal anharu lahu fiha, wacce ta zamanto a cikinta ita wannan koramai suna gudana ta ƙarƙashinta, min kulli samarat, daga kowane 'ya'yan itatuwa akwai a cikinta. Wa qad asabahu al-kibru, sai girma ya kama shi, wa lahu zurriyatun du'afa, amma kuma gashi yana da zuriya masu rauni, ba su taso ba, ƙananan yara ne da shi ko wani abu makamancin haka. Fa asabaha isaru, sai wannan gonar tasa iska mai tsanani ta cin mata, fihi narun, a cikin wato iskar akwai wuta, Fata raqat, sai ta zo ta ƙone wannan amfanin gonan nasa gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kazalika, kamar haka ne, yubayyinu Allahu lakum al-ayati, Allah yake bayyana ayoyinsa, la'allakum tatafakkarun, ko kwa wato ainihin yin ku yi tuntuntuni a cikin wato ainihin abin da yake na sha'anin Allah. Ma'ana, kana da kuɗi, kana da dukiya, to kai aikin alkhairi da ita, kai aikin da gabanin girma ya cimma, wanda idan ka mutu ko ka tsufa, ‘ya'yanka babu abin da za su yi da wannan dukiya. Ba za su ciyar ba, ba za su yi sadaka ba, ba za su biya bashin da ake binka ba, tunda ya faru ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Akwai wanda ya mutu, aka zo aka yi rabon gado, aka ce ‘ya'yansa su kawo, su zo su ba da bashin da ake binsa. Kowa ya ce shi ba zai biya ba. Eh, a to ai laifinsa ne. Haka suka ce, me yasa yana raye bai biya ba? Mu muka ce ciyo bashin. Wani kuma ya ce me? Ya ce a ai me yasa baka je yana raye ya biya ka bashinsa ba? Sai yanzu da kaga mun samu arziki za ka zo ka ce mu biya ka bashi, kana so dukiyar mu ta kare? A ba za mu baka ba. To da yawa an samu irin wannan. Akwai kuma waɗanda aka je a gaban alƙali ne ma, yaro ƙarami shi ya ce a dukiyarsa a ɗiba a biya bashin. Wallahi 'ya'yan masu kuɗi an mutu an ban musu dukiya ba sa biyan bashi, saboda jin wai abin da aka ban musu zai ƙare. Da yawa ire-iren wannan ba sa yi. Me yasa? A nan duniya ya same ta, wanda ya tara ta, shi da kansa bai aikin alkhairin ba, to su ma bai koyar da su su yi ba. Kaga ya za a yi su yi? Ba za su yi ba. Saboda haka duk abin da za ka yi, ka nuna ɗanka hanyar alkhairi, don ka mutu ba zai ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka ya zamanto idan kai aikin alkhairin da kanka, ‘ya'yanka ɗora kawai za su. Shi sa irin wannan ne ma sai ga ‘ya'ya sun zama ‘yan alakar giwa mu ci nama, su ma an mamake su. Har so suke uba ya mutu sai a ce a zo yanzu a ɗibi da na sha. Kaga ba daidai ba ne irin wannan. Allah ya baka yalwa, ka yalwata ‘ya'yanka, ka yalwata kowa naka. Eh, shi yasa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a Hindu ta je ta kai ƙarar Abu Sufyan, ko kuma matarsa ta kai ƙararsa gurin manzon Allah. Take cewa mijinta matsolo ne, ba ga dukiya amma ba za a ci ba, marowaci ne. Sai manzon Allah yake ce mata ta ɗiba daidai gwargwadon yadda zai ishe ta, ya ishe 'ya'yanta, kada ta ƙara akan haka. Akwai wanda za ga hammatar ta sama kunta cewa yake. To ba daidai ba ne irin wannan. Abinda ake so mutum ya Allah ya bashi wadata, fa amma bi ni'mati rabbika hadis. Idan Allah ya baka ni'ima, a gani a ƙasa, in ji kare ko ana biki a gidan sukare, ce mu gani a ƙasa. A ce ana biki a gidan sukare ba gani a ƙasa ba, ba biki ake ba ko? Ana wannan sai a gani Allah ya ma arziki, a gani a suturarka, a gani a jikinka, a gani kuma a cikin yanayin mu'amalarka da yadda za ka ke taimaka mutane, kana yi musu sadaka. Amma a ce baka ci kai kanka jikinka, wani irin kuɗi ne? Eh, ta wani ɗan uwansa yana da kuɗi, shi bai ci ba, ya je ɗebo masa 'yan sanda, ya ce ga ɗan uwana yana da kuɗi ya ƙi ci. To 'yan sanda mai za su yi? Na ruwan ɗan sanda da kuɗin wani? Ai ɗan sanda ba hukunta shi haka ba. Eh, da dai ca kai naka ne ya hana ka, to sai ga aikin ɗan sanda. Amma nasa nasa ne, ba dokar da ta ce sai lalle an tilasta mutum ya ci kuɗinsa. Sai dai a yi masa ɗan nasihohi kawai shi ke. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sai Allah ya ba mu misali cewar misalin wanda ya zama to yana da gona, ga gonar ta yi kyau, komai da komai ta yi albarka, amma rauni ya kama shi, tsufa ya kama shi, kuma 'ya'yansa ba su kawo ƙarfin da za su iya zuwa su kula da wannan gona ba, sai ga iska ta zo, sai ta zo ta ƙone wannan gonar. To kaga shi kenan ta lalace. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sai Allah ya ce mu.
Arama ko an tafi wata duniya. Na.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم.
Na.
أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
Na. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, anfiqu, ku ciyar daga abin da min ɗayyibatin muka azurta ku, ma kasabtum, na daga abin da muka baku, min almali, na dukiya, wa min tayyibati, na daga dada daɗe, ma akhrajna lakum min al-ardi, na daga abin da muka fitar muku daga ban ƙasa. Eh, kayi noma ka samu albarka, ta dawa ce, masara ce, gero ce, dabinuwa ce, mai duk abin da ka samu na arziki na albarka, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ku ciyar. Amma Allah ya ce wala tayammamul kabisa, kada idan kuka tashi ciyarwa ku ce abin da za ku bayar nan mara kyau za ku bayar. Kamar ta yaro, yaro ne za ka sai biskit ka bashi, sai ka ce sammuni, sai ya sa a baki, sai ya gutsuro. In ya tashi gutsurowa, ba na hannun zai baka ba, na bakin zai mai fito da shi, sai ya ce shi zai baka. To Allah ya ce kar kai haka. Eh, kaga ai wannan ma ai kazanta ce. To Allah ya ce kar kai haka. Idan kai za a yi wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa tunfiquna walastum bi aqidihi, kai ma ba za ka karɓa ban aka baka mara kyau. Kamar yaron ne, shi ma da za ka sa a baki ka gutsuro na bakin ka bai, haka za ka yi ya noke, shi ba zai karɓa ba. Me yasa ba zai karɓa ba? Saboda wai shi ka bashi mara kyau, dan me za ka bashi na baki? To haka da yaro da mace da tsoho, duk lokacin da za su baka abu sai ka ga sai sun noke wajen baka. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kada ku ba da abin da wala tayamma mulka bisa, kada ku ba da abin da yake mara kyau, wanda yake na kazanta. Eh, wallahi da yawa nan ina jin a waccan shekarar na ba da labari a nan, ko shekara guda na ba da labari cewar wani mahaifinsu ya mutu. Wai da ya mutu, abin da ba sa so a cikin dukiyarsu shine kawai abin da za su iya bayarwa su ce za su bani shine su bani littattafai. Wai shine abin da ba sa so. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To saboda haka ya zamanto cewar abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi shine ka ba da abu mai kyau in ka tashi bayarwa. Eh, in ka tashi bayarwa ka ba da abu mai kyau. Eh, duk lokacin da zaka bayar ka ba da abu mara kyau, Allah ba zai karɓa ba. Eh, Allah yake cewa a wasu wuraren kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku bayar da daɗaɗa na daga abin da muka azurta ku da shi. Duk wanda ya ba da mara kyau, Allah ba zai karɓa ba. Duk wanda zai yi kyauta, ya yi kyauta da abu na alheri mai kyau, wanda Allah yake cewa lan tanalu birra ko hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah ya ce ba za ka cika mai kololuwar nagarta ba sai ka ba da abin da mai ka fi so, sai ka ciyar da abin da kake so. Amma ne ka ciyar da abin da baka so, ya Allah zai karɓa? Tunda kai ma an baka wannan abin ba za ka ci ba, to Allah ma ba zai karɓa abin da ka bayar ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Allah yake cewa walastum bi akidi, alhali kuma an baku ba za ku karɓa ba, illa an tugumidu fi, sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa abin da ya zamanto mai sauƙi da kauda ido da kamewa daga barin abin da yake na haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa alamu, Allah ya ce ku sani, annallaha ganiyun, mawadaci ne daga abin da yake cewa ku ciyar, hamidun, abin yabo ne a kowane irin hali. Eh, Allah ya ce a shaytanu na.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Allah ya ce a shaytanu, shi dai shaydan, ya idukumul faqara, shine yake ƙawata muku talauci. Kana da naira dubun ka ɗaya, mai neman sadaka ya zo ya ce a bani ke sadaka, Sai kake jin barin canza bashi 500, sai ya fara ƙawata ma. Kana bayarwa shi kenan, ba kai kuma me za ka rige? Kai ba ka da shi. In ka bayar fa ka rasa, sai ta ƙawata maka. Shine Allah ya ce ai shaytanu, shi dai shaytan, ya'idukumul faqara, shi ne yake ƙawata muku abin da yake na talauci. Eh, Allah ya ce wa ya'murukum, kuma yana umarta ku bil fahsha'i, da alfasha, shine rowa da kin ba da zakka. Mutane yanzu ba sa son sadaka, har gwanda gwanda ma dan cikin azumin nan ana dan ƙoƙari daidai gwargwado. To zakkan ma ba yin ta ake ba, dan da ana zakka ba za ka ganna a haka ba, a rama a kozale. To ba a yin zakka. Ai wallahi tallahi, mu da muke cikin GRA, mu ne limaman GRA ba, da ana yin zakka ba za ka ganna haka ba. To ba sa yin zakka. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa shedan ne duk yake ƙawata musu haka. Eh wallahi.
Suna da ba sa ba da ita inda ya dace.
Ba ma sa bayarwa kwata kwata. Da suna bayar da ita koya inda bata dace ba, ba za ta fice ba. Eh, da suna ba da ita za ta zo gun.
Ai malam, Su san ma waye ya kamata.
Eh, amin. Wallahi sun sani, bayarwan ne ba sa yi. Shedan ne yake ƙawata musu, Allah ne ya faɗa. Ba za mu ƙetare magana Allah ba. Suna sane, mala ya ce suna sane. Eh, bayan wanne ba za a yi ba, saboda yana ƙawata musu. Ni yanzu a cikin dukiyata in ɗau miliyan guda su kutun da guda ba liman da bai san komai ba. Ana ganin kai baka san komai ba, sai Qur'ani ka sani. Eh, malam.
Ya ba da miliyan ma kyautata ce.
To in ma Batta ma miliyan ɗin ce kawai malam, ai kana kai ga yawa abin ya da yawa.
Tunda a miliyan 1 ba shi.
In aka zauna za a yi lissafin zakan, aka lissafa cewar ga lissafin ta kaza kaza, aka lissafa ya je wanta zai ce kai a haɗe, ba zan bayar ba. Saboda me? Saboda a shaitanu ya idu kumul baqara. Ko kai ne talakan zaka ba da naira 5, sai ka ji kana ni kuma ba bare kuma a koma ga masu miliyoyi. Illa man rahim wallah, sai wanda Allah ya ji kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To saboda haka masu kuɗi su kama zakka. An tashi zakka, min babin aula a fara kallon liman a ko ina ne. Eh wallahi tallahi, duk limaman nan ba haka ake barin mu bakunan mu a bushe, sai dai mu ta faɗan Allah Tabaraka wa ta'ala. Eh, sai dai mu ta faɗan Allah, kai ta wa'azi kana abu Allah, a bauta ma Allah. Iya, a tsallake ka. Ɗan zakka 10,000 ma ba za a baka.
Shi ma da su yi wannan limaman la yas'aluna nasa
Ayat tana gaba, mun kusa ta, gaggawa kai malam, za mu zo ta.
Ƙara lafiya.
Za mu zo ta. Wallahi ba sa yi. Allah, shekara ta 5 ko 7 ina limanci a GRA, ba wanda ya taɓa ɗaukar zakka 50,000 ko kai 20,000 ma. Zakka dai a ce wannan zakka ce. Eh, malam, ai bai daɗe da fara limanci a GRA ba, na riga ni.
Kullum shari'a yake.
Ba a yin zakkar. Ai shaidani ya idu kumul baqara. Allah ka raba mu da shaidan. Eh. To malam, wannan shine addinin Allah. Eh, a dinga zakka, a bayar da zakka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mutumin da duk ya mutu baya yin zakka, sai dai ya zaɓi addinin da zai mutu. Ba dai a musulunci ba, sai dai ko ya mutu a Bayahude ko ba Nasari, amma ba a musulunci ba. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wanda baya yin zakka ranar alkiyama ko in an shiga wuta, Allah ka tsare mu, su ne wanda Allah yake cewa yawma yuhma alaihim finnari, wanda za a zo a lulluɓe su, wanda suke zuwa ake musu masaji sun sani, za a yi su ne dai masu kuɗin ne dai masu zuwa ko. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za a shimfiɗe musu, a yi musu masaji da wuta na abin da suka taskance a duniya, a ce haza ma kanastu fa zuqu li anfusikum, ku ɗanɗana abin da kuka taskance da kanku. Idan kuɗi kake da shi, sai a mai da shi narko kawai, a mai da ruwan wuta, ruwan wutar jahannama, a dinga shafa ma, ana yi maka tausa da shi yadda ake shafa ma mai a duniya za a yi ma tausa. Allah ka tsare mu. Idan kuma shanu ne da kai, bafulatani ne kai, baka zakka, to za a shimfiɗe ka, a jere su, su dinga zuwa ɗaya bayan ɗaya suna bi ta kanka. Hakan awaki ne da kai, idan gwal ne da kai, in ko menene da kai, ka ƙi ba da zakka su, haka za a zo a shimfiɗe ka su ta azabtar da kai.
Fitar da ita ɗin tsarkaka ne.
A yi Tsarkake Allah ya ce tudahirukum wa tuzakkikum, za ta tsarkake ku, ta tsarkake ku. Shi sa a gidan annabta manzon Allah da iyalansa ba sa cinta saboda ƙazanta ce, haramun ne gare su. Duk wani sharifi gidan manzon Allah ba za su ci ƙazanta ba. Eh, to shi sa Allah ya ce za ta tsarkake ku, za ta wannan. Ya Allah ya ce:
يؤتى الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah Tabaraka wa ta'ala kafin nan yake gaya mana wa ya'murukum bil fasha, shedan yana umartar ku da alfasha, wallahu ya'idukum maghfiratan, Allah kuma yana ƙawata muku gafararsa. Eh, shedan yana ƙawata muku rowa da kin ba da sadaka, Allah yana ƙawata muku kuma ku yi, idan kuka yi zai gafarta muku minhum daga ita, daga zunubanku, wa fadalan da falalar Allah, wallahu wasi'un, Allah Tabaraka wa ta'ala mai yalwa fadali falalarsa ne, al'alimu masani ne ga waɗanda suke ciyarwa. Eh, waɗanda suke ciyarwa dan Allah, Allah masani ne ga su. Wanda suke ciyarwa dan duniya, Allah masani ne da su. Wanda suke ciyarwa kuma su bibiye ta da gori, kamar yadda masu kuɗi wasu suke yi, za a sa a ilayi, idan aka yi layi za a zo ana rabon sadaka, sai a dinga bin ku ana dukan ku ana fanshewa. Za a sa wani buzu ko wani mai gadi a ce ya dinga zabgar duk wanda bai hau layi ba. A nan an fanshe kuɗin da aka ba, an fanshe sadaka. Eh, to wannan ba lada. To duk Allah ya san masu yin haka.
Wanda za ka ga ana bayarwa ya ɗauko mai kyamara.
Eh, to shi ma wannan duk salon ayayata ne, shine Allah ya gaya mana a gaba, a baya kaɗan da muka faɗa, ri'a'an nasu, masu nuna mutane. Eh, akwai kuma wanda yin a ɗauka a nuna ba dan an yi ne dan Allah, shi ma wannan din ba a yi dan mutane ba, sai dai an yi akwai wanda ake so sako ya ishi gare su cewar su ma su dinga yi. Eh, ana son irin wannan, tunda yanzu duniya ta zama yar haka, ma'ana wane baya sadaka, wane da wane, kuma idan kai status yana gani ko kasa yana gani, to sai kai ka ɗauka dan ya gani shi ma ya dinga yi, to babu laifi a cikin haka. Ka tsarkake niyyar ka, kayi dan Allah, Allah ya gani ya karɓa, ba laifi. Amma an kai kawai dan duniya ta gani a cewa da me yi ne, wannan ka saba Allah Tabaraka wa ta'ala. Su ne ri'a annasi, ayoyin da aran ma ya ja mana. To sai ta gaba da aran ma ya ja mana yake cewa yutul hikimata, Allah yana tabaraka wa ta'ala yana ba da ilimi, ma'ana mai amfani ga wanda ya ga dama zuwa ga aiki da shi. Dan akwai ilimin da ba aiki da shi, Allah baya buƙatar irin wannan. Manzo Allah yana neman addu'ar Allah daga wannan, kuma yana cewa ku nemi tsari min ilmin la yanfa, daga ilimin da ba shi da amfani. To Allah ka raba mu da ilimin da duk ba shi da amfani. Allah ka ba mu ilimi mai amfani mai albarka. Eh, Allah ka ba mu ilimi da za mu yi aiki da shi, ba ilimi na musatakayya ba. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, yake cewa wanda duk Allah ya bashi ilimi, man ya sha, wanda ya so, wa man yu'tal hikmata, wanda duk Allah ya bashi wannan, faqad utiya khairan kasira, hakika an bashi alkhairi mai yawa. Shi yasa duk ni'imar da Allah zai ma bata kai ni'imar ilimi ba. In Allah ya baka shugabanci ba a baka ilimi ba, to ba a baka cikakkiyar ni'ima ba. In Allah ya baka ni'imar kuɗi ba a baka ilimi ba, to ba a baka cikakkiyar ni'ima ba. Amma in Allah ya baka ilimi, to an baka ni'imar dukkanin wani alkhairi. A manzon Allah yake cewa man yuridu Allahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, wanda Allah yake nufin sa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini, ba na sai a bashi ilimi ya kuma yi aiki da ilimi. To amma zaka ga yanzu dai a mafi yawa kowa baya son falalar ilimi. A makaranta za a tara yara boko a ce kai me kake so ka zama? Wane zai ce ma'aikacin jirgi, wane soja, wane ɗan sanda, wane likita, wane kaza. Amma da wuya ka ga yaron da zai ɗaga hannu ya ce malami ke so zama. Wai ba a samun kuɗi da malinta.
Ai malam, an nuna yaran ba a nuna musu muhimmancin malami ba, suna ganin yadda malami yake.
Eh, malaman zamani ne suka zo suka ƙawata wannan tsiyar. Eh, malaman zamani ne, amma da ana girmama malamai. Shekara 15 baya malamai suna da daraja. Malaman zamani da suka zo sai suka nuna komai malamai ba su da wata daraja da kima. Aka dinga zagin malamanmu na zaure waɗanda ake tare da su, aka dinga cin mutunsu a cikinsu, ana aibata su. To yanzu sai zamani dama sharri ɗan aike ne.
Sai je ya juyo cewar waɗancan da aka gama zagin, da aka koyar da su matasan su zagi malaman, sai dawo yanzu waɗanda suka koyar da wannan zagin su ake zagi. Ka je ka duba tun malaman da suka zo suka fara zagin malaman ƙasa Hausa, yau wane ba a zaginsa? Da kuma ana zaune lafiya, malamai suna da kima da martaba. Sai malami ya ce ko a da idan aka zo a ƙasa Hausa ko yanka za a yi, za a ga liman ne zai zo yi, duk unguwar shi zai zo yi inda sallah, in suna raɗin suna ne, in yanka ne, in waye, tun malamai suna da wannan martabar da kima. Sai aka zo aka ce addu'a ma kakka ce su ma, kai da kanka. In yanka ne, kai da kanka. In menene, ba ca aka yi dama shari'a ba ta ce lalle ka wakilta wani ba, amma neman albarkan mai albarka ne, kuma daɗin an ga albarka, amma yanzu ina albarka? Yanzu a ga mutum da mutum ne za a yi mai haihuwa, da liman za a kai wa ya yi masa kuɗi ba a samu albarkan liman, amma yanzu ka yi wa ɗanka kuɗi ba, tun bai girma ba kaji yana kutuntumo wasu irin zagiggiga wanda yake na rashin albarka. To ina kai kanka ma baka cika wata albarka ba, baka nema albarkan masu albarka ba. Kullum muna faɗa, ita albarkar nan ta masu albarka wallahi duk inda take a neme ta, wallahi ko a ina take. In kai sake ka rasa albarkar masu albarka, ka yi asara. Mun gaya muku nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Sayyidina Umaru dan Alkaddabi ya je ya nemi albarkar addu'ar Uwaisul Qarni. Kowa ya san wannan a nan gurin. To kuma dan iskanci kai sai a ce ba za ka je ka nemi albarkar masu albarka ba? Da Sayyidina Umar da Uwaisul Qarni waye gaba? Ba Sayyidina Umar ba? Shi ba sahabin manzan Allah ba ne? Uwaisul Qarni ya ga manzan Allah. Amma kai a ce ma kanka je ka nemi albarka shi ne da waliyai. Wani irin iskanci ne wannan? Kuma a ce ana son a zauna lafiya. Ka gani? Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka mu dawo duk wannan abubuwan mu watsar da su, shirme ne, ba su da wani amfani. Wallahi ka koma irin ta shekara 10 bayan 15, ka koma ka ɗauko irin tsarin rayuwar ka ga yadda take tafiya, ka ɗauko ta yanzu. Da a layi dattijo ɗaya ya isa ya hukunta layi ɗaya, ya ishi tsawatar a gari guda. Amma yanzu ba. Yanzu malami ne zai daki ɗalibinsa ba zai hukunta shi, sai kaga an zo ana tada jijiyar wuya. Akwai wata makaranta wacce ake gaya mun, ɗan makaranta yake gaya, ya ce wallahi tallahi malami ɗaya ne da ke ɗalibi, sai ga shi an ɗebo 'yan sanda gaba ɗaya har da masta an kwashe. Islamiyya ce, saboda ba su da gata. Saboda shi uban yaro yana ji shi mai kuɗi ne, kuma tarbiyya ake so a yi wa ɗansa. Ya tarbiyyar za ta yi? Ka gani? Haka ba za ta taɓa yiwuwa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Aran ma wace aya ka ja mana? Mun fassara ta? To shine Allah wanda duk ya bashi hikima, ya bashi alkhairi mai tarin yawa, shine na ilimi. Allah ya baka ilimi ko daidai gwargwado, ba sai mai yawa ba. Eh, ko ya ka samu wanda zai amfane ka ya amfani al'umma yayi, babu laifi a cikin haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Eh, sai dai yanzu malamai ga ilimin ko ba kuɗi, sai ake raina su. Sai ga kuma wanda yake mai kuɗi ba ilimi, sai ka ji da abin da ya faɗa ce a wannan ai hadisi ne Alaji ya inganta. Eh, saboda mai kuɗi ne. Amma kai da kake malamin gaskiya ba mai sauraron ka. Sai a ce kai ku rabu da shi kawai, zafin talauci yake damunsa. Haka aka yi da wani malami ne, ustazi ne, duk abin da ya faɗa a gidansu ba a yarda, wai saboda ba shi da kuɗi, sai tarin littattafai. Amma akwai wani ƙaninsa mai kuɗi ne, yana da kashe kuɗi, duk abin da ya faɗa ca to ai kaji mai hankali, ƙaninka ma ya fi ka hankali. Saboda ƙaninsa yana da kuɗi, amma shi saboda yana da ilimi ba a ɗaukan maganarsa. To shine abin da yake faruwa. To Allah ka wadata mu da ilimin, kuma ka ba mu tarin albarka na dukiyar mai tarin yawa mai albarka. Ka ba mu arziki mai zamansa na arziki mai albarka mai yawa. E, ka samu fi ƙarfin abinci, ka samu fi ƙarfin sutura, ka samu fi ƙarfin abin hawa, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Eh, kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce wanda aka bashi, hakika an bashi wato ainihin wato albarka mai tarin yawa. Allah yake cewa wa ma yazakkaru, ba kowa ne yake hankaltuwa ba ya gane abin da ake magana akai, illa ulil albab, sai ma abuta hankali. Mai hankali ne kadai zai gane wannan bayani, amma wanda ba shi da cikakken hankali ba zai gane ba, sai ya ce ma da shi ake, ko ya ce shi aka zaga. Amma ina, Allah ya ce yana magana ne da ma'abuta hankali. Wa ma anfaqtum min nafaqatin.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
Na. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma anfaqtum, duk abin da kuka ciyar, min nafaqatin, na daga abin da yake na ciyarwa, sadaka ce ko zakka ce, aw nazartum min nazarin, ko kuma wani abu na bakance da kuka yi alkawarin za ku yi, faitun ku cika shi, fa inna Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya alamu, ya sani, fa yujazikum alaihi, zai saka makanta muku gare shi. Wa malil zalimina, amma azzalimai waɗanda ba sa ba da zakka, wanda suka zamanto masu manne zakka, ba sa bayarwa, ba sa sadaka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani, min ansar, babu wanda zai taimake su daga abin da suke aikatawa. Na wato lokacin ina masallaci a ganganci, ko in ce abu na farko da yasa idan ma ba sa bani zakka, akwai littafi na Kitabul Kaba'ir na laifuffuka na Imamu Zahabi. Shi muka fara sa, muka fara karatunsa a masallaci. Duk wani irin laifi da ka sani, al-Imamu Zahabi ya kawo shi. To kana ji a unguwar GRA mu kawo irin wannan muna faɗe muna karantawa, wane ga irin laifinsa, wane ga irin laifinsa, waye zai ɗau zakka? Zai ce da shi ake. Ka fahimta? To kaga babu wanda zai ɗauko zakar sai baka, ka ya ƙarfafi gwiwa ka gobe ka ji daɗin karatu a kansa. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa.
Kuma sai da wannan ba hujja ba ne.
A to ai shi ɗan adam wannan hujja ce a kansa. Shi duk abin da ya ji kamar da shi ake, shi da shi ake. Haka ɗan adam yake. To sai muka yi hikima, sai aka kawo Riyadu Salihin aka sa falaloli kaza kai kaza. To ƙarshe dai sai da ta kai ta kawo gaba ɗaya karatun ba sai da ya mutu aka daina karatun. Saboda sabila da me? Wancan karatun da farko an gama zage su, an gama ci musu mutunci. Kaga wa zai gina karatun? Babu. Amma da za a ce wanda ya gina masallaci dan mitsitsi zai taso kafaɗa da kafaɗa ranar alkiyama da manzala, to irin wanda ake so. Sai ga ana layi ana gusu. Ka gina dan masallaci da bai fita ku uku ba, ka ce za ka yi kafaɗa da manzala, wallahi ba za mu gaya ma wannan ƙaryan ba. Eh, wallahi ba za mu gaya ma ƙaryan nan. Ƙarya ne. Duk wanda ya gaya ma ka gina dan mitsitsin masallaci wai kai kafaɗa da manzon Allah, ashe manzon Allah ma abun wasan yara ne, sallallahu alaihi wasallam. Yaudarar kai ne kawai, ba wani abu ba. Eh. Ka gani? Zai su koma baya, kai kuma kawai yau ka zo ka wuce gaba don kare da addinin Allah. Su sai na Abubakarin da aka yi yaƙi da su aka kafa musuluncin, su sai na Umaru, sai na Usmanu, da dukiyarsa aka yi ba, amma wai kai ka zo kai ka wuce gaba. Abin akwai yaudarar kai, akwai yaudarar kai. Sai dai ka samu gwargwadon abin da ka samu.
Malam za ka sha magana.
In ma kai ba don Allah ba, sai ya zama masjidin dirari, masjidin da aka gina shi ba da takawa ba. Allah ka tsare. Na.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Eh. Na. Allah ya ce in tubudu sadaqati, idan kuka bayyana sadakoki, su ne sadakokin nafila, ma'ana sadakokin yau da gobe. In kuka bayyana kun yi dan Allah, babu laifi a cikin haka. Eh, fa ni'imma yi, Allah ya ce madalla da wannan abu da kuka yi, shay'an ibda'uha, da kuka bayyana din ba laifi. Wa in tukubuha, idan kuka ɓoye, wa tutu hal fuqara, kuka ba wa talakawa, fa huwa khairul lakum, Wannan shi ya fi alkhairi gare ku. Ba ka sa a layi a ɗauki hoton mutane akan ka ba su naira 100 100 ko 200 ba, ana yaɗa su da sunan kana kamfen ko kana siyasa ko kana yin wani abu ba. Allah baya son haka. Allah ya ce babu alkhairi a cikin haka. Allah ya ce wa yukaffira ankum sayyi'atikum, Allah zai kankare muku zunubanku idan kun yi dan shi. Wallahu bima ta'maluna kabir. Allah masani ne ga abin da kuke aikatawa, masani ne ga abin da kuke boyewa, masani ne da abin da kuke da dukkanin abubuwan da kuke badayarwa, kuke boyewa, kuke hanawa. Allah tabaraka ta'ala ya sani. Na'am.
ليس عليك هداهم.
Na'am.
ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم.
Na'am.
وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله. وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah tabaraka ta'ala yake cewa laisa alayka hudahum ya rasulullahi, ma'ana shigar su addini ba naka ba ne ya ma'aikin Allah, kadai dai naka kira zuwa ga addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wata ayar manzon Allah, Allah ya nuna mana yake cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kana shiryarwa zuwa ga tabarki. Shi yasa wanda suke kawo waccan ayar suna yi ne har zuciyarsu don cin mutuncin manzon Allah, wanda Allah yake cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Har zuciyarsu suna kawowa ne don su kaskanta manzon Allah, cewar wai kai manzon Allah baka shirye da wanda kake so. To ko ka faɗi wannan ko kar ka faɗa, ba haka Allah yake nufi da ma'anar ba. Abinda Allah yake nufi da ma'anar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kira nasa ne. Eh, wannan kira na manzon Allah ne, amma shiriwa da gyaran zuciyar wannan na Allah ne. In Allah ya ga dama ya shiryar da wanda yake so, man ya sha wanda ya ga dama, in ya ga dama kuma ya batar da wanda ya ga dama. To wannan na Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Amma kira da kaiwa kololuwa wajen a nuna mutum a yi masa bayani sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, to wannan Allah yake gaya mana cewar laisa alayka hudahu, shiryar su ba a shigar su addini ba a hannunka yake ba, amma kira zuwa ga Allah a hannunka yake. Walakin Allah yahdi man yasha, Allah yana kira, yana shiryarwa zuwa, yana shiryar da wanda yake so zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Wa ma tunfiqu min khairin, Allah ya ce duk abin da kuka ciyar na alkhairi fali anfusikum, wanda yana gare ku sakamakon ladansa. Wa ma tunfiqu, duk abin da kuka ciyar, illa ibtigha a wajhillah, face neman yardar Allah. Wa ma tunfiqu, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma tunfiqu illa ibtigha a wajhillah, ba kwa ciyar da wani abu sai dan neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuma kuka ciyar din, Allah yake cewa yuwaffa ilaikum, Allah Tabaraka wa ta'ala zai saka mukanta muku da shi. Wa antum la tuzlamun, alhali kuma ku ba a zaluntar. Babu wanda zai zalunce ka akan aikin alkhairin da kai, abin da ka aikata gwargwadon aikin ka za a biya ka da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na'am.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana yake cewa lil fuqara, yana ga waɗannan waɗanda wasu suke talakawa, lil ladina usiru fi sabilillahi, suka taskance kansu saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗannan ya ta sauka ne akan Ahlus suffa, waɗanda suka taskance kansu a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda suke jira kawai a ce yau ga yaƙi ya zo, za su fita kara addinin Allah. Kawai abinda suke ɗauka kenan. Suna masallacin manzon Allah, suna tilawa, suna ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wata rana mala'ika Jibril ya zo ya samu manzon Allah, Ya ce a je a gaya a tambaye manzo Allah ya tambaye su a gaishe su me ya zaunar da su a cikin masallacin. Allah ya sani. Manzo Allah ya zo ya tambaye su cewar wai ku suwaye? Suka faɗa mu ne waɗanda kaza kaza da kaza. Me ya zaunar da ku a masallaci? Suka ce ba abin da ya zaunar da mu sai ambatan Allah da sauraron kawai a ce a fito a tafi yaƙi, kawai mu fito mu tafi. Sai manzo Allah ya ce kun tabbata? Suka ce eh. To sai aka dinga kawo musu abinci daga taskan musulunci, ake ɗaukan ɗawainiyarsu. To shine Allah zai ba mu labarin su, yake cewa su waɗannan la yastati'una gharaban, ba sa fita ban ƙasa su je su yi kasuwanci fil ardi, a ban ƙasa su yi kasuwanci ko neman wani abu ko wani abu, a'a, kawai abin da ya shagaltar da su jihadi saboda Allah. Ya hasabahumul jahilu, jahilai, ma'ana ba jahilai na jahilci tukuru ba, a'a, wanda ba san matsayinsu ba suna ɗauka annahum aganiya umina ta'affuf, cewar waɗannan da suka zauna a masallaci suka fuskance kansu kawai masu kuɗi ne, aganiya mina ta'affuf, saboda sun kare ba sa cewa taimaka mana saboda Allah. To waɗannan su ne limamai yau. Liman za ka samu a zaunar da shi tun asuba, shi ne zai sallah asuba, ya yi azahar, ya yi la'asar, banda muna ɗan buɗe ɗan rumfunan shaguna ta nan kana ɗan samun abin da za ka ci. I wallahi tallahi ba abin da ake ba, eh na'am, ba abin da ka gani. Kuma shi mai kuɗin mu kamar ni yanzu da nake koɗan nan koɗan rana, sai a ɗauka mai kuɗi ne ni ma. Yan zakar da za ka kawo baka ba a hana ka, saboda za a yi tunanin kai ma mawadaci ne.
Ai kayan ruwan masu kuɗin ne ma.
To ai kala ce kawai, bafulatani ne, ka san bafulatani.
Akwai shanu.
Ina suke? Na ƙauye ne masu ma na su yan bandin sun takura musu, babu su yanzu. Haka ne? To sai a ɗauka mawadaci ne kai. Ba ka da wata buƙata, za ka zo kai azahar, la'asar, magariba, isha'i. In aka haɗu da mu masu yawan ta zama a masallacin ma kai ta zikiri, sai a ɗauka wallahi kai abincin ma bai dame ka ba. Wallahi yanzu a irin masallatanmu sai dai ka samu ɗaiɗai wanda zai kawo abincin da za a sha ruwa ma, abin da za a yi buɗe baki ma. A yi buɗe baki wannan kawo ko mai kuɗin a yana buƙata dai a ce a ɗan kawo masallaci a buɗe baki, kowa zai buƙaci wannan.
Irin dai area irin wannan ya ci a ci.
Ka gani GRA ko? GRA duk suna ta tara ba. Wani da ya fitar da full name na GRA ya ce gidan rowa shine cikakken full sunanta. Gidan rowa. Eh, ka gani? Wallahi din ka ɗauka kalle mu duk koɗewar rana ce, nunar rana ce kawai. Ba wani wannan. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa idan kaga an kame. Ni ne yanzu ba zan zo ce ma taimakan saboda Allah ba. Ba zan ce ka taimaka ba, amma ga ka ban zan karɓa ni ke sa aljihun ma addu'a. Amma ba ka ban wallahi ba zan ma addu'a. Eh, Allah yi wallahi mana. In ka ban zan ma addu'a in ce Allah masu taimaka mana Allah ka taimake su. Amma baka taimaka mu ba zan ma addu'a ba. Kar ka ganna a koɗan nan ka ɗauka mawadaci ne. A mabukaci ne kamar kowa. Eh, iya ma zaman karatun da muke ai ya isa ko sai da na ba.
Malam, akwai ƙasashen da su kuma wallahi irin wannan ɗin su kuma sun san irin wannan.
A ƙasashen da yanzu kamar irin ƙasashen da aka ci gaba nan kusa in ka tafi irin su kai nan kusa a kai a ƙasar Najeriya ma in ka tafi kudu ƙasa gurin Yarabawa da yare ƙabila za ga limaman su ababen hutawa ne. Yare kai a nan ne jama nan ne jama nan kusa ƙasar Nufawa suna kyautata wa limamansu da malamansu, amma yanzu a ƙasar Hausa ta an watsar da wannan. Kuma zagin ka za a yi, kana ni kana malami ana zagin ka a ƙasa Hausa, ana cin mutuncinka.
Amma kuma malam, ƙasa Hausa ba canja ta yi ba da kuma yi.
Canzawa ta yi, ai na gaya ma ɗazu malaman zamani su suka zo suka sa aka canza wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To Allah yake gaya mana ya hasabuhumul jahilu, waɗanda suke jahilai suna tunanin cewar aganiya amina ta'affufi, mawadata ne saboda kamewarsu, ani su'ali daga barin tambaya. Ta'rifuhum, ana zaton cewar ana ambatan su, ana tunanin cewar su ɗin Cewar su yuqadibahum, ana kiransu da wani suna, bisimahum, da sunayensu, alamatu min tawazu, cewar suna tawadu'i. Yanzu kamar yadda malam ya faɗa, a yanda nake ɗin nan ka gani ba za ka ce in ka ban 10,000 karɓa zan ba. Wallahi ba za ka ce eh ko 1,000 ma ka ban karɓa zan, ko dabino na siya na raba biyu ne sadaka, ai ka taimaka ko? To a yanda nake ɗin nan ba za ka ce mabukaci ba ne, amma sai ka zauna da ni sai na cika ma littafi saboda bukatu na ɗan adamtaka na yau da kullum. Haka rayuwar take, ɗan adam ne ni. Eh, wallahi tallahi ba zan mance ba, gab da sanyin nan, gab da sanyin nan, ai gab da azumin nan, cikin sanyi kullum sai mun yi rafkanuwa a masallaci, kuma babu wanda ya taba zuwa ya ce wai malam me damuwarka. Babu wanda zai taba zuwa ya ce me damuwarka. Kullum wallahi, ko in tashi zai raka'a ta biyar, ko in tashi a raka'a ta biyu ban yi tahiyyar tsakiya ba, ko kuma ina sallah in faɗa wata surar, to kan ya kulle, bukatu da matsaloli, kuma baka sani ba. Abinda zai baka mamaki, kullum kuma mutane sai wani ya kira ka ya ce wai kai abun da yake neman buƙata. Saboda Allah, in mai addu'a ne ma ka san addu'a ya nema, da ka tsaya aka yi da sallah ka ce Allah ka biya mana bukatunmu, mun yi tawassali da ibadarmu, wanda suke cewa mai musu addu'a, ka gama da shi. Amma wallahi wani ca zai buƙatar tasa abun ka yake buƙata. Wallahi akwai wani kullum ni har fargaba nake na ga kiransa. Shi sa da yawa in na ga bakin nan ba na son daga, saboda idan aka kira ka ca za a yi malam ga matsala ta, ga matsala ta, ga matsala. Ka gani? To ire-iren waɗannan abubuwan suna nan da yawa. Yanzu da malam liman zai ce ga irin damuwarsa, kowa mamaki zai. Kawai ana ganin liman ko malami ya taskance kansa ya zama na Allah, abun ba a cewa komai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Shi sa da kaga mu mun haƙura, sai muke kafa ƙungiyoyi wanda ba za su iya haƙuri ba, ƙananan yara marayu da mata muke nema musu taimakon, muke kai musu. Mu dai mun haƙura, tunda ba za mu iya cewa a taimaka mana ba, amma ba za mu ji kunya cewar a taimaka wasu ta dalilin ba. Shi kenan faƙat, falillahi alhamdu. Haza wa salamu kitab. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Shi ne to irin wannan mu dai ba za mu yi ƙarya cewar ai ba ruwanmu da wane ne da wane ne, daga ƙarshe ka gan mu a dawo a ce ga mu ne a cikin gwamnati ko mu ba za mu yi wannan ƙaryar ba. Ba mu da wannan zafin kan da ruɗin kan da za mu yi wannan. Shi gaba ɗaya rayuwar duniya da kake kallonta ban gishiri ce in baka manda, taimakekeniya ake. Yanzu da duk malamai da suke zama, idan da wanda ya kamata a taimaka su ne, su zauna su ɓata lokacinsu su karantar da al'umma, suna da iyali. Musamman malamai, ka koma rabbani yuna malamai islamiyya, yanzu islamiyyun ma duk mutuwa suke saboda ba a taimaka musu.
Malaman nauyi ya musu yawa
Ga nauyin yara, ga buƙata.
A yadda.
Akwai wani a nan kusa da mutum da ta cikin DSS masallaci na yana kusa da su. Akwai sau biyu daga cikin mutanen da muke gaisawa, wani ya taba tsare, ba tsarewa ta wannan ba, ana gaggaisawa. Shi yana son ya san wai gidanmu, sai yake kwatanta manyan gidajen nan na masu kuɗi na kusa da mu, wai nan ne gidanmu, gidan Alhaji wani. Cewa da Alhaji wani, Alhaji wani tsakanina da yi sai dai a masallaci kawai, sai dai an haɗa a gaisa a hanya. Gidanmu gidan kaza, nan ne gidanmu, gidan kaza, kai yanzu ɗan gidan ne. Ce malam kuma tun da muke zuwa yau mu taɓa ganin ka. To ina za ka gani na ɗaki na karatu ne, wani na tafi neman kuɗi na, ko na tafi wata sabgar da'awa. Wallahi wanda suka yi mun wannan sun fi guda uku. Kowa tunaninsa ɗan ɗaya daga cikin gidajen manyan masu kuɗin nan, kuma kawai siffa ce da ƙira ta Fulani.
Sun ga yanayin
Shi ne kai Alhaji na kuma lokacin nan da muka zo, shi ma caye ban yi kalan can gidan mu.
Gaskiya ne.
Shi ma Alhaji nan da muka zo, kala ce kawai, nunar rana ce.
Ahalan duk tare su muke gwagwarmayar islamiyya, muka yi gwagwarmayar islamiyya da su shekara 5 baya. Ga ahalan da duk tare muke makaranta karantarwa. Lokacin da muna barga, yanzu ne kawai abubuwa da suke mana yawa, mu da'awar tamu sai ta faɗaɗa, karatu ya faɗaɗa, muke shiga ƙauyuka da gurare da dama. Eh, amma wallahi tallahi kar ka ɗauka wani zaka in ka latsa zaka samu miliyan 10, miliyan 1 ma ba za ka samu ba. Eh, Allah ya samu. Akwai wani kwanaki mun fita sai ce mu wai shi wallahi gida yake buƙata. Wai shi gida yake buƙata.
Yake gaya ma.
Eh, yana gama gaya mun sai gaba na ya faɗi. Gida sai nake tunanin to shi wannan kawai zahiri na yake kallo, bai san baɗini na ba kenan. Ko bil haƙƙi, shi bil haƙƙi yake faɗa.
A wajen ka?
Eh, yake. Allah ya sa mu dace. To ire-iren waɗannan suna da yawa. Shine Allah yake faɗa. Wallahi kullum in naje masallaci, kullum tun ma a da da nake da faragan lokaci, tun da yanzu akalla ko da azumin nan sallah uku nake iya samu a masallaci, asuba sai magriba sai isha. Tun ma kan azumi wani sa'in ba na iya samun sallar la'asar da azhar a masallaci saboda yau da kullum. To idan muka je masallaci akwai wanda suke ɗauka suke mamaki, to shi malam a wanda sun san ni sun san gidanmu suke mamaki shi malam da ya yake samun mata'in rayuwarsa da ɗaukar ɗawainiyar rayuwarsa. Ka gane ko? To mafi yawa masu tunani kenan. To amma mafi yawan lokaci wanda zai ma wannan tunanin ma ya kyautata tunaninsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Kuma ba komai ba ne a ciki, kawai godiyar Allah Tabaraka wa ta'ala. A hakan kuma muke samu mu muke iya biyan wasu. Eh, a hakan muke iya samu muke iya biyan wasu. Shine kawai. Mun taso duk wanda ya san malam namu a nan ya taso ya ga malam namu kullum a masallaci yake wani. Shi yasa kaga mun duk ƙoƙarin mu in mun dan kafa dan wani abin neman kuɗi a gefe za mu tafi mu bashi mu sa wasu. Dan abin da aka samu komai kankantar sa Allah ya sa masa albarka, shikenan. Haka muka taso muka ga malam namu manyan mu. Malam namu tsawon rayuwarsa mu iya shekara ta rayuwar duniya da wayona da hankali na da na ga malam a masallaci na san shi. Har ina zuwa ɗaya daga cikin kakanni na na ce na zo mai shirar kakanni, zai ce ka tafi gurin kakanka. Ka je shi ku hira da shi, zan ce a shi yana masallaci yana jan shi don uwanka ni ka raina. To ire-iren wannan mun taso, na taso na ga malam bai da wani aiki sai karantarwa a cikin masallaci. In baya karantarwa yana lazimi, in ba lokacin lazimi ba ne zai ɗan kwanta ya huta, da an tashi a ci gaba a ɗora. Ni dai a iya shekaru na wanda zan iya cewa ko sha nawa ne ko sha nawa shekarun, to in ka ɗan ɗauki waɗannan a iya wanda na yi da malam, ban taɓa gani wani lokaci a ce daidai da sallah, sai dai malam in yayi tafiya ya je wani gun shi ma ba nisa, irin wannan bai buka lissafa ba. Sai lokacin da aka ce malam ya kwanta rashin lafiya sannan ne larura ta nesanta shi da masallaci. To irin wannan rainon muka samu. Shi yasa koyaushe zuciyarmu tana ta'allake da addinin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka ya zama ta rayuwa ga baki ɗayanta haza ce wasalan wa kitabi. Duk abin da za ka yi ka koma ka miƙa kanka zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya samu dace. Eh, za mu dakata a nan saboda lokaci. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu alada. Abin da muka yi kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuɓar harshe, Allah ya yi. To Allah ya karɓa, to Allah ya karɓa, masha Allah, Allah ya karɓa. To kaga irin wannan ake magana. Duk abin da zaka gani wanda zaka ji shine kawai. Kuma in ka tashi yin sadaka kar ka raina kaɗan, kar ka raina da yawanta. Duk abin da zaka bayar, Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Allah ka shirye da mu hanya madaidaici. Allah ka rufa asirin mu a duniya, ka rufa asirin mu a lahira. Kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa. Na akwai tambaya?
Malam, dangane da ita zakatul fitr ɗin, malam, shin kamar yadda aka ce za a fitar da ita, abin da mutum kamar yadda ka faɗi ayar da tana lan tanalu birra
Na. Eh. Na. Hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
To malam, za ka ga mu yawanci abin da muka fi ci malamu kamar shi ka ga shinkafa ne ita ce wannan.
Na. Eh.
Idan mutum ya ɗauko masara ya fitar, shin wannan ya yi?
Gaskiya ya saba ƙa'ida abin da aka ce a baya. Sai dai in shi abincin da akwai bambanci za ka samu tsakanin talaka da mai kuɗi da bambanci. Ko tsakanin a talakan ma za ka samu wani abin da yake iya ci kullum tuwo ne. To in ya tashi bayarwa da sigar irin abin da yake ci zai bayar. In ma talakan ne kullum shinkafa, to shinkafa zai bayar. Idan mai kuɗi ne shinkafa yake ci shinkafa, amma wai yanzu abin al'ajabi har mai kuɗi sai ga wani gero zai ɗauko ya baka, ko gero zai ko dawa zai ɗauka ya bayar, wai ta ce wanda kai ko masara. Shekarar da ta wuce Malam Ibrahim Khalil shugaban majalisar malamai ya yi fatawa akan ko taliya za ka iya bayarwa. I ja'izi ne, abincin gari ce, ya halatta a ba da ita. Allah ta
Ita kuma wajen awo ɗin, tunda ita ba mudunnabi ɗin nan.
awan sai a kimanta ta, misali idan tashi kimantawa a wajen dafawa tana kaiwa yawan kwatankwacin abin da idan aka dafa shinkafa za ta kai yawan, shikenan sai a bayar. Eh, ko kuma ka kaddara idan yawan girman wannan guda ɗayar leda ɗaya zai kai wajen girman mudallabi guda ɗaya ko biyu, sai a kimanta, sai a yi kisasi, sai a bayar, sai a bayar. Eh, Allahu ta'ala.
Sannan kuma kafin kwana 3 zan iya fitar da ita?
Na. In ya halatta.
Kuma
A mazhabin malikiya da sauran mazhabobin malamai kafin kwana 2 ko kafin kwana 3, 27 ga Ramadana ko 28, 29 za ka bayar. Har zuwa 30 in yi 30 duk za ka ba da abin da fa'idarta daga cikin fa'idar don mawadata su ba wa mabukata, kada mabukata ranar sallah a samu an samu mai tashi yana a taimaka mu ban ci ba na fito. Wannan shine abin da ba a so. Eh, a malikiya kuma mazhabin malikiya har wata ɗaya baya za ka iya ba da kai.
Kana ɗaya kan mutum.
Eh, shine mazhabin malikiya. A wata mazhabin na malikiya dai wasu ɓangaren malaman har shekara guda ma. Eh.
Malam, ya inganci cewa in mutum bai ba a fitar masa ba azumin sa yana nan a sakale? Eh, har sai an fitar ka fitar da ita shi ne.
A wani babu wani. Eh, abu kawai abin da musulunci ya ce, abin da kai hadisin manzo Allah ya ce ku ba da zakkan da kai domin ɗan abin da kuka yi rafarfasa da ɗan kusakurai a cikin azumi ku samu tsarkinsa. Dan abin da ba a rasa ba, tunda duk inda ka kai ga hana ɗan adam abu sai ya yi wani abu wanda koya ne yake laifi. To idan kai wannan sai ka samu tsarki daga wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace.
Malam, su ma talakawa yana da kyau a masu gargaɗi da tsoratarwa kan cewar kamar yadda hadisin manzo Allah ya nuna cewa duk wanda ke bayarwa shi ne mafi a'ala sama da wanda ke karɓa.
To. Eh. Eh.
To akwai lokacin da za a ga shi ma talakan ya ɗan samu faraga, sai a ga a dan ana ta kwaɗayin cewar a bashi a bashi, kuma bai ƙoƙarin ya bayar.
Eh. Eh, ai wannan hadisin manzo Allah kenan wanda yake cewa yadul ulya khairun min yadis sufla. Hannun da yake bayarwa shi yafi alkhairi daga hannun da yake karɓa kullum. To amma idan aka kalli wannan sigar abu ne guda biyu, daga ran da duk kake karɓa kai ma Allah ya baka faraga sai ka bayar. Ko kuma zai iya yiwuwa kullum kana karɓa kai ma akwai na ƙasa da kai da kake mai bawa. Misali yanzu ni da ake gani ƙato, idan manya suka tashi sai a ce an ban miliyan 1 misali, in na tashi sai in ba malam 100,000, malam 200,000, malam kaza ma ko a ɗan tsintsinka, ka ga me can ya zama yadda uliya, daga haka shi ma ƙasa na tsakiya ya zama yadda uliya, haka haka zai. Ma'ana abin da musulunci baya so, kullum kai ka kifa hannunka haka sai dai a baka, in an baka ba za ka bi wani ba, shine abin da musulunci baya so. Amma in dai an baka za ka bai wani, wannan akwai fa'ida a cikinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace.
To ita dangane da ita falala a zuwa sallar idi a wannan filin idi na ce mutane suka zo.
Eh, wannan Allah yadda sai mu samu lokaci, yanzu ba lokaci.
Nan kam karatu ne ma mai zaman kansa, wancan idi da sauransu, da sunnoninsa da abin da ya kamata. To bi salati goma ga annabi. Istighfari 11, haidala 11, Allah ya gafarta mana zunubanmu. Kulkuwa kafa uku a gidanmu da suka mutu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. In ajalin ya zo, Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani. Falaki da nasu, sharrin mutum da na aljan Allah ya kare mu, sharrin dare da rana Allah ya kare mu. Fatiha salatul fatiha, kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa.